بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara jaddada godiyarmu ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, da yardarsa ne, ƙaddarawansa, amincewarsa, horewarsa, da kawo mu wannan safiya ta Juma'a, 8 ga watan Rabiul Awwal, hijira 48, 47. Ga mu a wannan masallaci da ke ƙofar gidan marigayi Sarkin Ƙofa, Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Yau ma kamar kullum gashi Allah Ta'ala ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna as-sawaba wa jannibna al-khata. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ij'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Dan ba a manta ba, karatunmu na cikin Suratul Tauba. Sati da ya wuce karatunmu ya yada zango shan aya ta 66. Yau ƙarfin Allah za mu matashiya farkon aya ta 67, da fatan Allah ya shige mana gaba. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم. نسوا الله فنسيهم. إن المنافقين هم الفاسقون.
To har yanzu Ubangiji Subhanahu wataala yana ta mana bayanin munafunci da munafukai. Mun ji cikin siffan munafunci shine akwai aibata malamai, aibata mahaddata da sunan wasa, wargi ne, ɗebe kewa ne. Shi kuma Allah ya ce kafirci ne. Kuma duk wanda ya tsinci kanshi a wannan layin, to duk wani hanzari da zai je ma Allah da shi, Allah ba zai kalle shi ba. Ko tuba ya je yi, ko tuba suka je yi masu wannan aikin, to Allah Subhanahu wata'ala zai iya yafe ma wasu ɓangare, amma wasu ɓangare Allah ba zai yafe ba, sai musu azaba. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya goya da yin bayanin munafunci a jiya da munafunci a yau. Munafukin jiya da na yau duk iri ɗaya ne. Kamar yanda mummuni a jiya da na yau duk iri ɗaya ne. Na shi abin tsiya a jiya shine abin tsiya a yau. Abin kirki a jiya shine dai kirkin a yau. Su mutanen ne na kirkin jiya yana iya zamowa na banzan yau, na banzan yau yana iya zamowa na kirkin gobe. Amma ita dai nagartan ita ce jiya, ita ce shekaran jiya. Haka tsiyan. Sai Allah ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd. Allah ya ce munafikai maza da munafikai mata, ba'dhum min ba'd, sashin su irin sashi ne. Ma'ana da munafiki namiji da na mace duk ɗaya suke. Da munafikin jiya da na shekaran jiya duk ɗaya suke. Da ƙaramin munafunci da babban munafunci duk ɗaya ne. Ba'dhum min ba'd. Allah ya ce ya'muruna bil munkari, Su munafikai a jiya da yau, siffan da za ka gane su, suna umarni ne da munkari. Da abin da ya taso, to ba za ka ji sun yi umarni da ma'arufi ba, sai dai munkari. Wa yanhauna 'anil ma'ruf, sannan suna hani akan kuma ma'ruf, abu mai kyau. Ki gane wannan ma'ruf da kin je mata da shawara, kin je mata da shi yanzu, ta dora ki abin tsiya, gobe abin tsiya, jibi abin tsiya, to ki sa mata question mark. Cutar munafunci ya same ta. Ita kullum abin da take so ta kai ki da baro. Wannan munafuka ce. Sannan kuma da kin yi attempting zaki yi abu mai kyau, ta ce dalla gafara ne, mijinki ne kika shirye ki kyautata mishi, ta ce wallahi sai ai raina, wallahi je ki, wallahi ɗa namiji ba ɗan goyo bane, je tattara ƙarfi gaba ɗaya ki tara mishi, ya gama kwashewa ya zo ya walakanta ki, ya baki ga haha. Maimakon abin da ya kamata ta ƙarfafe ki ne, shawara kika kawo mata, abin da ya kamata ta karɓa ne, ta ƙarfafe ki ta samu lada. Domin man dalla ala khair ka fa'ilihi wa man dalla ala sharri ka fa'ilihi. Ki je lahira ki ga wani wagegen lada, kuma wallahi aikin ba ke kika yi. Allah wannan fa ce wance kalman nan ɗaya da kika faɗa, shawaran nan da kika bata ta je tana yi, shine Allah ya bata lada ya baki. Zaki je lahira ki ga ɗibuga ɗibugan akwatunan zunubi, kuma wallahi ba ke kika aikata ba. Wannan fa kin ƙarfafa sa hannu, domin shi Allah cewa yi wa ta'awanu alal birri wat taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Na'am.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan da'a da jin tsoron Allah. Duk abin da zaki sa hannu, to ki san in kika rattafa, ko shekara nawa yayi wannan abun yana tafiya. In abu ne mai kyau, wallahi kina da kamasho. Ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kar ku yi taimakekeniya akan zunubi da ƙetare iyaka. Zuga ta kika yi ta kashe aure. Dalilin kashe wannan auren ‘ya'yanta suka lalace, wallahi duk zunubin ‘ya'yan sai an auna miki. Dalilin kashe auren ta zama gantalalliya, duk gantalin da ta yi wallahi kina da hannu. Ina daga cikin abubuwa da magabata suka yi taka tsantsan a kai. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Wanda duk ya saba mishi wallahi baya ƙyale shi. To su munafikai ba a wannan layi suke ba. Ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Allah ya ce wa yaqbiduna aydiyahum, sannan suna damƙe hannayensu, kutare ne. Da kin ganki bakar marowaciya, cutar munafunci ne ya shigo ki. Ido a na wani guda ka ci naka, Bahaushe sarkin iya magana. Saboda duk bakin marowaci sai kaga yana son na mutane. To ka hutar da kanka mana yadda kake son na mutane, kai ma ka miƙa mana, su mutanen su ma sai su ne sai su baka.
Sai Allah ya kalla ya ɗauka ya baka. Musamman wani wurin bayarwa ba matsa miki aka yi ba. In dai wurin ciyarwa ne, wurin miƙawa ne, liyin zu sa'atin min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Allah ya ce liyin zu sa'atin min sa'ati, mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kuntata masa arzikinsa, falyunfiq mimma atahu Allah, ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Karki yadda a abin da Allah yake baki ya zama wani bayi da rabo. Wallahi kakki raina abin da zaki bayar. Wani Allah ya tsara ba zai yi arziki ba sai ta ɗan kaɗan ɗin nan da kika bashi. Shi saboda Allah ya ce mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatarsa. Kai wa man qudira alaihi rizquhu, sadaka kadai take da wannan. Wanda aka kuntata masa ma ba yi da shi, abin da yake da shi kaɗan ne, sai ka san ma wani. Wani da ya fita hannunki ya je hannunsa, sai Allah ya yauƙaƙa mashi nashi. Ke ma da kika bayar, Allah ya yauƙaƙa miki. Malamin mu ke ba mu labari, ya ce wata bayar Allah ta zo ta same shi, ta ce, "Malam, ka taimake ni, abincin siyarwa nake yi, jali ya kaɗe, abubuwa ya tsananta, ka taimake ni da jali." Ya ce ina na gan shi. Kun san da yawa mu ana ganin kawai saboda ba mu je ƙofar gidan kowa ba, ba mu kuma sa miki haraji ba. Yanzu wannan nan yanzu a nan yana cewa, "Kai, malam Alhafa ya fi ƙarfin 100,000." To kama ji wani miliyoyi ake kallo. Me ya sababar da haka? Saboda mun kame, ba ga mu ƙofar gidan alhazawa ba, ba mu zo mun yanka miki haraji ba, duk ba mu zo ba. Shi sa kowa ya taso mu ne. Wani lokaci sallan subahi wasu na jin muryata, to ina gani wallahi ina gamawa ne za a gan sun zo nan. In mazan gudu ka je ma haka. Gafa masu kuɗin fa, mala'ul ladina amanu wa amilus salihati, amma ba a ƙirga su. To haka ta je ma wannan malamin, ya ce ina ya gan shi, ya ce bari dai in baki abin da za ki je ki hidima yau da ke da 'ya'yanki. Sai ya ciro 5,000 ya bata. Ta ce, "To ai ka ba da jali." Ta ce, "Wallahi ka ba da jali." Ya ce ba ɗauki watanni kamar 4, 5, 6, sai Ramadana ya zo, sai aka ce tallafin marayu. Sai ta aiko mishi da kuɗi tallafin marayu ₦50,000 da wannan 5,000 a bara wancan kenan. Ya ce a bana abin da ta kawo 100,000. Yanzu da ya riƙe bai bata ba, Allah ya tsara arzikinta, samun nata Allah zai yauƙaƙa ne ta mene? Ta hannunsa. Don Allah ku rage ruwa. Mutanen da da haka suka rayu, Allah ya toshe musu bala'o'a da fitintunu ta sadakoki ne. Wani yaron karkatacce Allah ya bata, amma tun haihuwarsa da aka yi, ana zuwa ranar 7, tattaken nan da aka yi ta rabawa, Allah ya ji daɗi. Wata ta tauna ta shekara ɗaya bata tauna ba. Sai ya zama wannan, sai Allah ya ce, "To inda kika faranta mata, ke ma ba zan bakanta miki."
Sai a dawo da yaran hanya. An zo 40 an raba gumba, sai Allah ya ce to zan kuma ɗora wanci, zan ɗora wani. Yadda kika faranta ma al'umma anguwan kurai, ke ma haka za a faranta miki da wani. Ana zuwa yaye haka, wasu sadakokinsu ma kulikuli, wasu sadakokinsu gyaɗa, wasu sadakokinsu madanono, banda sadaka ta ɗakuna. A kullum in an sauke tukunya, ya an ce duk gidan sai an yi sabin nasu. Da haka Allah ya toshe ma gidan duk wani bala'i. Aka wayi gari ba barayi a gida, don wani yakan fara satan ne saboda yunwa a ɗakinsu. Aka wayi gari ba gantalliya a gida, wata takan fara gantalin ne saboda ba abinci a ɗakinsu. Duk miyagun ɗabi'u sai Allah ya toshe. Fitnatul rajuli fi malihi wa ahlihi takfuru has-salatu was-sadaqatu was-sawm. Fitintunu wanda mutum yake ciki, wanda Allah ya tsara zai jarrabe cikin dukiyarsa da ƴaƴansa da iyalansa, sai Allah ya ce takfuru, sai manzo Allah ya ce takfuru as-salat was-sadaqatu was-sawm. Da wannan Allah yake tarewa. Yau ko kuma khalafa min ba'dihim khalfun, baki yadda wata ƴar uwarki ta samu. Hata ciyayya da ake yi don an raba, an raba na yara, an raba na manya, kuma gashi har yanzu ba a yi kuɗi ba. Domin dama hana wani meye hana kai. Kina ɗauka kika bayar, sai Allah ya zare miki bakin ciki. Allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya.
أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية.
Na'am, falahum.
فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, sune wanda suke ciyar da dukiyarsu dare da yini. Bil-laili wan-nahar sirran wa alaniya, suna ciyarwa a sirrance, suna ciyarwa a bayyane. Ita sadaka ita take da wannan. A wani yanayi ana so a bayyana da ita dan a karfafi wanda baya bayarwa. Sai Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, ladan su yana wurin ubangijin su, Indiya hasa, ba wanda ya san adadin ladan su sai wa? Sai Allah. Allah ya ce fala haufun alaihim, babu tsoro tare da su. Duk wani tsoro da firgici sadaka yana cire shi. Wala hum yahzanuna, Allah ya ce ba za su yi bakin ciki ba. Sadaka ne sanda zaka bayar, farin cikin da Allah ke sa a zuciyar mai bayarwa ya fi zuciyar mai karɓa. Ko cikin kunci kike, ki rinka ba ki ba da sadaka, sai kin ji Allah ya sassauta miki. To su munafikai ba wannan layin suke ba. Wa yaqbiduna aydiyahum, suna damke hannayensu, kutare ne. Da kin zama marowaciya, sufa ce ta munafunci ya same ki. Su ki bayarwa kuma su hana. In za a bayar su hana. Humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi.
لا تنفقوا على من عند رسول الله.
Na'am.
لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا.
Hatta Sai ya ce
ولله خزائن السماوات والأرض.
Haka.
والله ولكن المنافقين لا يفقهون.
Walakin almunafiqina. Allah ya ce humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillah, su ne wa'inda suke ce ma sahabbai, suke ce ma ƴan uwansu munafiqai, la tunfiqu ala man inda rasulillah, kar ku ciyar ga wa'inda suke tare da manzon Allah, kar ku ba su abinci, ko ba su da yunwa, jiki magayi, hatta yanfaddu, har sai sun watsa, yunwa ya fatattake su.
Yunwa ka tashe ka, sunan wani rimi. Allah ya ce walillahi alhazainu samawati wal ard. Taskokin sammai da ƙasai na waye? Na Allah ne. In kun hana su, Allah zai ba su ta wani wurin. Shi inda marowaci, shi ka'idan marowaci, wallahi kullun cikin kunya yake. Ku kalli yadda Allah ya kunyatar da uwa akan ɗanta. Dukkan kuna sai da Allah ya kunyatar da ku. Yaro na ciki yana faɗowa duniya, kika yi aka yanke cibi, an raba shi da wancan. Ba kin rabu kina ganin yanzu kin jefa ya cikin kunci ba? To yanzu ta hanya ɗaya ne, yanzu ya zama zai sha ta biyu, ya sha ta nan, ya sha ta nan. In ya tsotsi wannan, ya tsotsi wannan, ya koma wancan. Hassada ga mai rabo taki. Shekaran shi 1 da wata 2, wallahi ba zan yi Ramadana da kai ba, fitinan ne. To za a yaye shi. Ana zuwa za a yaye shi, ba za a yaye shi a banza ba, sai an yi tanaji. A siyo mishi wannan, a siyo wannan, a sai cheese, a sai biskit, a sai kwai, a sai Indomie. Haka ne ko ba haka ne ba? Kina cire shi ranan kuma dole ki shiga lallashin shi da wannan. Hassada ga mai rabo taki. Yana ɗagowa ya ɗaga, ana ganin to ai shi kenan. To yanzu kuma baki sai ya buɗe duk kalan abin da yake so, sai Allah ya ci gaba da bashi. Bakin da Allah ya tsaga sai ya ci. Marowaci kullum cikin kunya yake. Tunda ya Allah ya gaya muku, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum.
تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah ya ce wa in tatawallaw, in kuka juya baya, kuka hana, kuka ce ba ku bayarwa, Allah ya ce yastabdil qauman ghayrakum, zai canza wasu mutane wanda ba ku ba. Thumma la yakunu amsalakum, sannan wallahi ba za su zamo irin ku ba. Wallahi ba za su zamo irin ku ba. Ni na kan so in ce zo ka yi ma, ka ce ba za ka yi ba, kuma wallahi sai an yi. Na rantse maka da Allah sai an yi. Ni rowan marowaci ba ta taɓa tsorata ni ba. Ko a makaranta na kan gaya musu, to ku yi, idan ba ku yi ba, duk hanyar da zan bi ni kuma sai na yi. Na ce ne ku yi, ba wai ban da hanyar da za a yi ba. Thumma la yakunu amsalakum walillahi al-khaza'inu samawati wal ard walakinna al-munafiqina la yafqahuna. Allah ya ce sai dai munafikai ba su fahimta. Wa yaqbiduna aydiyahum, Allah ya ce suna damƙe hannayensu. Nasullaha fa nasiyahum, sun bar Allah, fa nasiyahum, shi ma Allah sai ya bar su. Domin annasiyan a nan attark, domin annasiyan yana zuwa da ma'anoni guda biyu. Yana zuwa na ma'ana na gushewan abin da ka sani. Ki san abu, amma ki zo kina kash, ku tuna mu mana, ku tuna mu mana, shine az-zuhul. To shi wannan ya kori ga Allah, domin ya ce la yadullu rabbi
ربك نسيا.
Sannan la yadullu
ربي ولا ينسى.
Allah ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangijinka bai kasance mai mantuwa ba. Wannan mantuwa Allah ya kore maka. Sannan kuma qala ilmuha inda rabbi.
قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Qala ilmuha inda rabbi, ya ce ilimin tashin kiyama yana wurin Ubangiji. Fil kitabi, a cikin littafi. Sai ce me? La yazillu rabbi wa la yansa. Shi Ubangiji na baya bacewa, sannan kuma Ubangiji na baya manta. Wannan Allah ya kore ma shi. Amma wancin nisiyan din bi ma'ana, sannan kuma shi wannan nisiyan din na mutum ya san abu ya manta, Allah baya kama mutum da shi. Da ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina
ربنا
Ko muka kuskure. Isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce inna ma ana bashar ansa kama tansa. Ni mutum ne, ina mantuwa kamar yadda kuke mantuwa. Ina mantuwa kamar yadda me kuke mantuwa. To amma shi wannan mantuwan Allah baya kama mutum da shi. Sai annasiyan bi ma'ana attan, shine mutum ya bar abu. To shi wannan da gangar mutum yake, da gangar. Shi ne ya zo shi so ta daha shi ma. Wa man
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Na'am.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce wa man arada an dhikri, duk wanda ya kauda kai ga ambatona, fa inna lahu ma'ishatan banka, a tare da shi akwai rayuwa mai kunci, wa nahshuru yawmal qiyamati a'ma, za mu tashi shi ran kiyama yana makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma, ya Ubangiji, dan me ka tashe ni makaho, wa qad kuntu basira, bayan na kasance ina gani. Qala kadhalika atatka ayatuna, shi kamar haka ayoyin suka zo. Fa nasitaha ay fataraka, sai ka bar su da gangar ka bar su. To wa kadhalika al-yawma tunsa, haka nan kai ma a yau za mu baka cikin azaba. Wannan nasiya din atar Allah ya subanci da shi, amma in kai ne sai ya baka. In ya ce munafikai nasullaha fa nasiyahu, sun bar Allah, shi ma Allah sai mai sai ya bar su. Bi ma'ana sun bar addinin Allah, sun bar ambatan Allah, shi ma Allah sai ya bar su. Shi yasa uquban ne da yake ga wanda ya bar Allah, ya bar ambatan Allah, ya bar addinin Allah, shine Allah zai fita cikin lamarinsa. In kina son Allah ya shigo cikin lamarinki, to ki shigo lamarin addini. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun ɗauka imani, in tansurullaha, idan kuka taimaki addinin Allah, yansurukum, Allah sai ya taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, sai Allah ya tabbatar da zalika. Wala yansuranna Allahu man yansuru inna Allaha laqawiyyun.
ولينصرن الله من ينصره.
Na'am.
إن الله لقوي عزيز.
Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru, wallahi Allah sai ya taimaki wanda ya taimaki wannan addini. Inna Allaha laqawiyyun aziz, lalle Allah mai tsananin ƙarfi ne mabuwayi. Hukuman da yake ga wanda ya bar lamarin Allah, ya bar addinin Allah, ya bar ambatan Allah, shine Allah zai fita cikin lamarinsa. Na rantse da Allah, duk wanda Allah ya fita cikin lamarinsa, wallahi bai iya wa kansa balle waninsa. Bai iya wa kansa. Lamura nawa ne na aikace-aikace daga ketowar alfijir zuwa yanzu naki ne a ɗakin da yau ne gama, amma da kin sa hannu a addinin Allah, sai Allah ya ce to naki na kuta shi. Isa kullum na kan faɗa, in dai al'amari aikin Allah ne, a ni ban da wani shedul a ƙarshe, a ni ban ga wani abu, na yadda 100% duk wani taimako yau da nake gani, wallahi tsayuwa ne akan wannan, wallahi tsayuwa ne. Amma da kin bar Allah, to da ya baki. Isa Allah ya ce nasullaha fa nasiyahu, sun bar Allah sai ya bar su, shi ma ya fita cikin lamarinsu, ya shagaltar da su kawunansu, ya fita lamarin ki, sannan kuma ya shagaltar da ke duk wani abu mai amfani ba za ki ci gaje shi. Ki haifi yaya, ba za ki ci gajiyarsu ba, zai sa ba. Ki yi aure, ba za ki ci gajiyar auren ba, ba zai shigo ba. Ya ba ki kuɗi, ba za ki iya jiyan kuɗin ba, Allah ba zai sa ba. Isa ce nasullaha fa nasiyahu, sun bar Allah, Allah sai ya basu.
Yasa suratul Hashr Allah ce wala takunu kallazina nasullaha fa ansahum.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce wala takunu kallazina nasullaha, kakwai kamanceceniya da wayanda suka bar Allah, suka fita lamarin Allah, ba su da sha'awa. In ma suka ga mai tamassuki da addini, suka ga da sha'awa, su shiga kyamanki. Kina sa hijabi, kin zama abokiyar gaba. Sun ganki zaki islamiyya, banzan gari ke. To ki fita batun su, kake samu damuwa. Su sun bar Allah, sun tattara kayansu gaban Allah. Fa nasiyahum, shi ma Allah ya fita take su. Allah ya ce ulaika humul fasiqun, wa inna su ne fasiqun. Kisa ita ma wannan aya, nasullaha fa nasiyahum, sun bar Allah, Allah ya basu. Innal munafiqina humul fasiqun. Lalle munafiqai, Allah ya ce su ne dai fasiqai. Kamar a duk duniya fasikai, a duk duniya saban Allah, dan an ce fusuq bi ma'ana khuruj anil da'a. To su munafikai su ne dai masu gujewa, masu fita, masu khuruji da abin da Allah ya so. Kamar duk duniyar sabo, babu wani mai sabo da ya wuce munafiki. Don su shi munafiki bai shirya ya bi Allah ba a zuciyarsa. Innal munafiqina humul fasiqun, ya ce lalle munafikai su ne fasikai. Sai kuma ya ce
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Allah ya ce wa adallahu almunafiqina wal munafiqati, Allah ya yi wa munafikai maza da munafikai mata alƙawari. Wal kuffara, sannan da kafirai su ma Allah ya yi musu alƙawari. Nara jahannama shine alƙawarin wutar jahannama. Khalidina fiha, in suka shiga za su dawo a ciki. Allah ya ce hiya hasbuhum, ita wutar jahannama ita ce daidai da su. Ita ce daidai da su. Ita suka gwada, aka gwada su, aka ga te musu daidai. Allah ya ce wala ana ba, Allah ya tsine musu albarka. Allah ya ce walahum azabun muqim, suna da azaba dawwamammiya, miƙaƙƙiya, wanda ba ta karkata gare su. Ita ce yanzu, ita ce an jima, ita ce gobe, ita ce jibi. Ba wani rana da za a waye gari a ce babu wannan azaba. Azaba ne dodar wanda take dorewa, ba yadda za a waye gari a ce ba za a yi musu azaba ba. In dai kin je lahira da munafunci, wallahi ki shirya azabar Allah kuma na tafi. Allah ka tsare mu daga cutar munafunci. Sai kuma ya ce
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Allah ta'ala ce kallazina min qablikum, wannan munafunci da munafikai suka tsinci kansu da shi. Sai Allah ya ce ma munafikai, kun yi kama da waɗanda suka wuce gaba. Kanu ashadda minkum quwwata, sun kasance masu tsananin ƙarfi fiye da ku. Irin su Adawa, Samudawa. Wa akthara amwala, sannan kuma sun kasance masu yawan dukiya fiye da ku. Irin su Ƙaruna, irin dukiyar da Allah ya bashi. Ba dukiyar ba, makullan. Inda za a tattara ma mutum 70 majiya ƙarfi, Da ƙyar za su kawo makullin taska. Inna Qaruna kana min qaumi Musa.
إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم.
Na'am.
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
To wannan shine dukiyar da Allah subhanahu wataala ya ba Qaruna, Allah yake musu tawa. Shine Allah subhanahu wataala ya ce wa akthar amwala wa auladan, da yawan yaya, amma fastamta'u bi khalaqihim, sai suka ji daɗi da rabarsu, abin da Allah ya ba su, sai suka more jin daɗinsa. Fastamta'tum bi khalaqikum, kaman yadda kuma kuka ji daɗi da naku raba. Kamar stamta allazina min qablikum, kaman yadda waɗanda suka wuce gabanin su ma suka ji daɗi da nasu raba. Allah ya ce wa kuntum kallazi ha, sai kuka kutsa kamar yadda su ma suka kutsa, kuka kutsa ma miyagun aƙidu. Duk wanda ka gan shi da mummunan aƙida, kutse ya mata, sai da Allah ya sanya mai datsi datsi, ya yi sai kulin nasa, domin kullum mauludin yulad ala fitratil islam, dukkan abin haihuwa yana zuwa ne akan fitrar musulunci. Duk wanda ya ga ta ya sauka ya kutsa ma mummunan aƙida, ƙila kafirci, to kutse ma kafirci, asali musulunci, asali musulmi ne. Ƙila shirka, kutse mata. Ita ana tare ka ne, kana sai ka shiga. Ƙila munafunci, kutsa mata aka. Asali ba wanda ya zo duniya munafiki, ko kuma ya kutsa ma bid'a. Asali ka zo ahli sunna, kutse kai mata. An tare ka, an tare ka, ce sai ka shiga. Kuka kutsa kamar yadda suka kutsa. Kuma da shi ke ishara ki kalla da kyau, duk bidiyoyin da ake yi yau, ke ma za ki yarda kutse ne. Don akwai waɗanda ke ma kin waye gari, kin waye gari ba a yi, kin waye gari ba a yi. Ke da kin san maukibi kutse ne. Iya wallahi kin girma maukibi. Ya kai ko aka yi zamanin kwana ake yi wannan mawkibin a titi, kaga ba a yi. Kaga yanzu a majalisin nan ina da dattawa da suke gidan mawkibi. Kai kuma yanzu kana nan ka cika ka ba. Yanzu kana gani yanzu ni dan na ce kar a je mawkibi, ni ba za ni mawkibi ba, ni makiyin annabi ne. To ga iya da saurayinta. In ka ce yanzu saboda na ce kar a yi, na ce ba za ni ba, ni makiyin annabi ne. To makiyin annabi suna da yawa, guguwan kama tana ci. Dan wallahi ta ba ta yi ba, kila ma ta mutu. Kaga yanzu ni makiyin annabi ne tana, to babu ma makiyin annabi ne. In ka ce ni makiyin annabi ne sanda ban yi ba, saboda ban yi ba, to abba ma makiyin annabi ne, shi ma bai yi ba, kila ma ya mutu tuni. Kaga kutse aka yi mata. Kaga nan ba sai na ja aya ba, sai na ja hadisi ba. To kun ga inda kullum hadarin bid'a ta. Kuma wallahi kuna karanta wasu ayoyi na Qur'ani za ku gane cewa Shirkiyya da bid'o'i kutse suke ma shirka, kutse take ma tauhidi, biɗa kutse take ma sunna. Amma bari mu ba ku ayoyi guda biyu. Abin sa wani mun kabe muna ta magana a kai, wallahi daidai ku suna gane. Jiya na hayo a caba, wanda na hayo a caba, wanda ya koyo ni dan a caba kan biɗa ma carbi shi a wuyan shi, amma gagagan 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 hawan shi. Mun zo su mutane suna da hasa, sai ce, "Malam, san annabi gaskiya." Yace, "Amma malam, a ce san annabi ba natsuwa, a ce yanzu annabi ne shi na shi ƙaunar da za a nuna mishi ba natsuwa." Yace kuma malamanmu suna gani sun yi shiru, sun yi gaba. Yace wannan abun ba a sarari yake. Sai na ce, a to ashe wa'azin muna tasiri, za mu ci gaba da yi. A to ko wannan na sama ba carbin kawai ya rage ba, carbin kawai ya rage, ya waye. Yanzu shi dai ba zai wannan cibalbalin cabin nan ba, matan shi ba za ta yi ba, 'ya'yan shi ba za su yi ba. Ila shekara 10 da ya wuce shi ne kan gaba. Wa'azi ya yi tasiri ko bai yi ba? Ku karanta Qur'ani, ɗauko suratul Fastaqim kama umirta.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا.
Na'am.
إنه بما تعملون بصير.
Allah ce fastaqim kama umirta, ka daidaita kamar yadda aka umarce ka. Wa man taba, da waɗanda suka biyo baya. Sai Allah ce me? Wala tadagaw, kan ku yi ɗagawa, kan ku wuce wuri. Innahu bima ta'maluna basir, yadda abin yake, shi Allah game da abin da kuke aikata mai gani. To an samu istiqama, sai Allah ya ci to banda kutse.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار.
Na'am.
وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
To tunda an samu istiqama, sai Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu, kan ku yi rukuni ga waɗanda suka yi zalunci, kar ku yi kutse, ku kutsa mazalinci da azzalimai. Sai Allah ya ce wata masaukuman na wuta zai shafe ku da ku da su. Wutan da Allah ya tattala musu, wallahi kuma tare za ku shiga. Wani baya yi, zai je kallo ne, kun zama ɗaya. Wa ma kanu awliya thumma la tunsaruna. Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum wa ma lakum min dunillahi min awliya. Ku ba ku da wasu masoya ba kuma bayan Allah. Thumma la tunsaruna, sannan kuma wallahi ku shiga wata ba za a taimake ku. Aya ta biyu da za ta sake nuna maka kutse, ka koma suratul Kahfi: wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
Sai ya ce
ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا.
Sai ya ce
ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
Allah ya ce wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Hakurtar da kanka ga waɗannan da suke kira, suke bautan ubangijinsu safiya da maraice. Ba abin da suke nema sai yardar Allah, sai staff ɗin Allah, sai sa'a ɗin Allah. Ya Allah ya ce wala ta bi na kan turidu ila sa'ati. Kar ka karkatar da idanka ga su ɓata gari dan neman rayuwar duniya. Sai Allah ya ce wala tu'i man aghfalna qalbahu an dhikri.
Karka bi wanda zuciyarsa ya shiga daga ambata wacce ba hawahu, ya koma yana bin son zuciyarsa. Allah ya ce wa kana amru al'amarin sa sai ya tabbata. In baka gane ba, wa qul al-haqqu.
وقل الحق من ربكم.
Na'am.
فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر.
Na'am.
إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها.
Shi ma.
إن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه.
Sai ya ce
بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allah ya ce wa qul al-haqqu min rabbikum, shi gaskiya ne daga wurin Ubangiji. Faman sha'a, wanda ya so ya karɓa. Man sha'a falyakfur, wanda ya so ya kafirta. Inna atadna lil zalimina naran, Allah ya ce mun yi tattalin wuta ga azaba. In dai kika kutsa ma tsiya, wallahi wuta ta da ke da matsiyatan, haka Allah ya ba mu cikin wutar. Duk inda ka ga mata, kutsa mata. Asali asali Allah ya zubo ki ne tangara. Su miyagun malamai aka samu suke karkata da al'umma. Su kuma mu zuba ku karkatar mu miƙar, kowa numfashi shi ta baya kowa. Kowa akwai ranka zai numfashin ƙarshe, kuma zai je ya tarar da abin da ya zunubinsa da na waɗanda ya ɗiba. Ku faɗa mu faɗa. Wani yana faɗi, ina jin wani yana cewa ai shi wannan duk shekara, duk shekara, duk shekara sai ya tada fitina. Kai, kwantar da fitina da ke, wallahi ku ne fitina, ba wani ne fitinan ne ba irin wanda ya shigo da abin da ba shi a cikin addini. Kuma mu ko waɗanda muka tare, mun tare ma Allah al'ummar shi, ku kuma ku watsa daɗin abin al'ummar duka na Annabi Muhammad. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan. Allah ya tsare mana imani. Gidauniyar tafsiri, kowa ta kawo ta yake, kowa ta taso ta yake. Minti 2 ne na ce, minti 2 ma in ya cika kawai ba a so. Minti 2 yana cika an gama magana, to ki bar shi sai wani wata. Yawwa, an ma ci rabin minti. Yawwa, to ka gama sai da wasu. Kun sai yanzu ma a wani wata minti 2 ne kawai. Sauran minti 1. Kuma da gaske nake wannan magana, minti 1 na yi su ba da sai dai na ga kuɗin yana ta fitowa. Ba da wani kuɗin ba shi kuɗin nan. Yawwa.
Kin fito ai ba matsala.
Zo ki bashi.
Je ka.
To, wannan wai tana cewa, to na yi gane saba. Tana cewa ne, to, shi kenan ne. Tana cewa ne, Halifa zai koma a sanya shi a cikin addu'a. Zai tashi ranar Lahadi don Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu